Hakika babu wata ƙasa da za ta tunanin samun ci gaba idan bata magance matsalar tsaro ba, domin rashin ingantaccen tsaro a ƙasa shine babban makasudin da yake kawo koma baya a ƙasar. Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta tabbatar da kisan ɗan sanata Bala Na Allah mai wakiltar mazaɓar Kebbi ta Kudu mai suna Kaftin Abdulkarim Ibn Na Allah. 'Yan sandan jihar ta Kaduna sun bayyana cewa wasu da ake zargin maharin 'yan bindiga ne suka shaƙe marigayi Kaftin Abdulkarim Ibn Na Allah har lahira. Marigayi Kaftin Abdulkarim matuƙin jirgin sama ne wanda maharan suka kashe shi a gidansa a ranar Asabar a jihar Kaduna, inda yake da shekaru 36 a duniya kafin rasuwarsa. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawun 'yan sandan jihar Kaduna Muhammad Jalige ya fitar, ta ce maharan sun yi nasarar shiga gidan marigayi Abdulkarim da ke kan titin Umar Gwandu a unguwar Malali ta jihar Kaduna kuma a cikin dare, inda suka hallaka shi. Haka kuma sanarwar ta ƙara da cewa maharan sun yi awon gaba da motar marigayin ƙirar Lexus SUV bayan sun kashe shi. Kakakin rundunar 'yan sandan ya kuma ce jami'an rundunarsa sun fara gudanar da cikakken bincike kan lamarin da nufin bankaɗo waɗanda suka aikata laifin tare da gurfanar da su a gaban kuliya. Haka kuma rundunar ta buƙaci jama'a da su taimaka da bayanai da zai kai su ga bankaɗo maharan tare da daƙile sake faruwar irin wannan mummunan lamarin a nan gaba. An dai yi jana'izar marigayi Abdulkarim a yammacin ranar Lahadi a makabartar unguwar Sarki a garin Kaduna, kamar da mataimaki na musamman ga mahaifin marigayin Garba Muhammad ya tabbatar. Yanzu kuma ga wani ɗan takaitaccen ƙarin bayani akan wannan al'amari daga bakin babban malamin Izala, Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah.
A kowa ya samu labari jiya an ji an kashe ɗan gidan Ibnu Bala Na Allah. Ibnu Na Allah ko? To, Bala Ibnu Na Allah. An ce ɗan majalisar mu ne can jihar Kebbi. Tunda sanata ne ku? To, shi wanda aka je aka yi makisa, Allah ya ji kansa. Allah ya masa rahama. Allah kuma ya sa ya huta. Kiran da muke zuwa ga manyan ƙasan nan su duba Allah. Kun ga fitina da Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum. To fitina kana sanin sanda take farawa ne, amma yaushe za ta ƙare wallahi baka sani ba. Abin da ya ɗaga min hankali jiya, na ga wani bidiyo na wasu ƙananan yara Fulani. Akwai yaron da ko shekara 18 bai kai ba a cikinsu. Bindigar da za ka ga soja jami'in tsaro sai ya nemi taimako da rami ko wani buhu ko wata katanga wajen harbata, sai ka ga yaro yana harba bindigar a tsaye ba tare da ya jingina da komai ba. Kun zo kun ce ga yara nan matasa da yawa wanda ana iya tura su harkar custom, immigration, civil defense, 'yan sanda, 'yan sandan na farin kaya, CID da waye. Yaron da samun naira 15,000 ke masa wahala, a samar da yanayin aikin da duk wata yana iya samun naira 50,000. Adadin a rage da yawa, za a rage adadi na ɓanna a ƙasa. To ko su wanda suke cikin harkar tsaron, sai ka ga haƙƙinsu asali na aikin da suke wani bai zuwa hannun shi, kuma ya magana a kore shi daga aikin. Wannan abin da kuke kallo yanzu, mai alfarma sarkin musulmi, Allah ya ƙara masa lafiya, na ga bidiyon da yake magana yana faɗa cewa akwai fa matsala. Shekara 8 ya ce dukkan abin da ya kamata na shawarwari ya bayar akan harkar tsaro ya bayar. Ya ce bai kamata ba a zo kawai taro na sai dai kawai a ci gaba da shan shayi a watsi. So mu kiran da muke, kamar yadda naga gwamnan Katsina ya yi magana, wanda duka waɗannan saututtukan ina da su, in buƙata ta kai in ɗauko su kamar yadda na saba wanda suke bibiyar shafukan mu in saka dan jan hankali zan yi.